أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين ورحمة الله وبركاته. Masu kallon masu girma, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake saduwa da ku a wannan tasha taku mai albarka ta Alwilaya TV Hausa, a shiri da yake zuwa muku mai taken Matasan Ashura. Shirin Matasan Ashura shiri ne da yake zuwa muku a cikin waɗannan kwanuka na Ashura, wanda muke ƙoƙarin zama a wannan zaure domin tunasar da kawukanmu dangane da abin da yake da alaƙa da waƙi'a ɗin ta Ashura, da ƙara iliminmu da saninmu dangane da abin da yake da alaƙa da waƙi'a ɗin, da kuma waɗanda suka ɓangarori ɗin na waƙi'a duka, domin ɗaukan darussa da izina daga abubuwan da suka faru a waƙi'a ɗin domin kyautatuwar rayuwarmu a wannan duniya da ranar gobe kiyama. Kamar yadda kuka sani, al'adan shiri ɗin mukan kasance tare da matasanmu wanda muke suke cikin zaure ɗin, wanda za mu koma gare su domin su gabatar da kawukansu kafin mu shiga cikin shiri ɗin. To, bismillah ku.
Assalamu alaikum, sunana Muhammad Mustapha.
Assalamu alaikum, sunana Muhammad Sadiq.
Muhammad Sadiq.
Assalamu alaikum, sunana Sadiq Ammar.
Na'am. To, muna yi muku barka da zuwa wannan tasha kuma wannan zaure mai albarka, wanda a ciki mukan yi ƙoƙari ya zamto mun tattauna akan abin da yake da alaƙa da wannan juyayi da wannan waƙi'a ta Ashura, wacce take waƙi'a ce da ta rarrabe ma mutane gaskiya da ƙarya, da masu gaskiya ɗin da masu ƙarya, da kuma muminai na gaskiya da munafukai. Muna ƙoƙari a cikin wannan zaure ɗin domin fito da wasu darussa da suke da alaƙa da waƙi'a ɗin, wanda a ƙarshe zai zamo mun yi amfani da waɗannan darussa ɗin domin rayuwarmu ya zamo ta kyautata da yardan Allah Maɗaukakin Sarki. Muna ta magana akan siffofi na sahabban Al-Imam Al-Hussein alaihi salam, wanda muka fi duba ga ɗaya daga cikin manyan sahabbai ɗin, manyan mataimaka kuma ɗan uwa ga Al-Imam Al-Hussein, shine abin da yake da alaƙa ko kuma shine wato Al-Abbas, wanda muke kira da Abul Fadl Al-Abbas ko? Mun faɗi a zamammakin da muka yi a baya cewa wane ne shi ko, sannan wasu sifofi yake da shi, kuma muka ce wa'innan sifofi ɗin da yawa daga ciki ko kuma sahabban Al-Imam Al-Hussein sun yi tarayya da shi a cikin wannan sifofi ɗin, amma bayyanuwan waɗannan sifofin tattare da shi sun fi shi sa muka ɗauko shi a matsayin misali samfuri ko daga cikin sahabbai ɗin ga wani samfuri shi ma wanda ya kai ƙololuwa a cikin waɗannan sifofi ɗin wanda muke magana. Kamar yadda muka yi magana, saura ma suna da waɗannan sifofin ko, kuma hatta shi ɗin ma ai mun faɗi cewa yana da 'yan uwa waɗanda da su ne aka yi waƙi'an ko? Mun ce an kashe wasu daga cikin 'yan uwan shi a ciki ko? Ko ba mu faɗi ba a zaman da muka yi a baya ko? Mun faɗi haka ko? Mun ce yana da 'yan uwa, akwai Usman, akwai Abdullah, akwai wane ne, waɗanda dukkaninsu su ma mene kusan su huɗu dukkaninsu a wannan waƙi'a ce ta Ashura suka yi shahada, haka ne? Dukkaninsu kuma 'ya'yan Amirul Mu'minin Ali alaihi salam ne, 'ya'ya ga wanda muka kira da wanda ake ce ma Fatima Alkilabiya, wato mahaifiyansu wane? Mahaifiyan su Al-Abbas ko? Ita ce mahaifiyansu ɗin duka, wanda muka ce ana yi mata lakabi da Ummul Banin, haka ne? Yawwa, mun faɗi maganganu ko mun ɗan yi magana a kai a baya ko? Muka ce to kaga shi dukkaninsu kaga 'ya'ya ne na Amirul Mu'minin Ali ko? Abinda muke magana shine muna maganan sifofinsu ne ko? Muka ce suna da wasu sifofi kyawawa wanda mu ma idan da za mu zama muna da wannan sifa ɗin, zai zamo mun samu kanmu a inda suka samu kansu ko? Kullum fata da muke yi na cewa Allah ya tashe mu tare da su, ba zai yi tashe mu tare da su ba face mun yi aiki irin nasu a duniya ko?
Ba zai yiwu mu yi aiki irin na Yazidawa ba, Allah ya tashe mu da wa? Da Husainawa. Ko zai yiwu? Ko mu yi aiki na Husainawa, Allah ya tashe mu da Yazidawa? Dole kowanne muna buƙatar mu san aikin Husainawa, mu yi aiki irin shi, mu san aikin Yazidawa, mu guji wannan aikin, ko?
Eh.
Ko ba haka ba?
Haka ne.
Wanda a yanzu a karan farko muna magana akan siffofi da ɗabi'u da halaye na Husainawa wanda ya kamata mu siffantu da su. Haka ne?
Eh.
A nan gaba shirye-shiryen da za mu yi, za mu kawo siffofi da halaye na suwa? Umawiyawa da Yazidawa, su kuma domin me? Mu guje wa'annan, ko?
Eh.
Muna cikin mun yi maganganu akan wasu daga cikin ɗabi'u da halaye masu kyau na Husainawa su ma, ko? Mun kawo cewa mutane ne masu kaifin basira. Haka ne ko ba haka ba?
Haka ne.
Wa zai ƙara min ɗaya? To, sifa na biyu?
Ƙarfin imani.
Masu ƙarfin imani, masha Allah. Sai wane? To, a ba.
Masu azumi, masu taya mutane.
Masu yi ma Allah ɗa'a, ko? Shine na huɗu, na uku, na huɗu fa shine muka yi ƙarshen zaman da muka yi. Wa ya riƙe? Wa ya riƙe abin da muka ce? Ba riƙe ba? In fa ba a riƙe ba, ma'anan shi kaga ba yanda za a yi ma'aikata abin da ba mu riƙe ba, ko ba mu riƙe ba, ko ba haka ba?
Haka ne.
To wasu ba da su muka yi ba, ko? Na la'akari da haka. Kila shi sa ba a riƙe ba, ko?
Eh.
To ba matsala. Yanzu za mu ƙara wata sifan ne daga cikin sifofi wanda yake da shi, tunda da ku aka yanzu wanda ya kamata mu riƙe, ko? Siffa na da za mu ƙara yanzu shine siffan cika alƙawari da kasancewa tare da mutum ko wanda kake tare da shi na kirki na Allah lokacin tsanani da lokacin daɗi. Haka ne?
Eh.
Mutane iri-iri ne, ko? Wasu mutane ƙila mun lura a cikin abokananmu, ko? Wasu ko kuma mun lura a rayuwar wasu, ko kuma za mu gani a nan gaba, ko?
Eh.
Mu lura ba ɗin ba ma cewa akwai mutane iri-iri. Wani abokinka ne, amma lokacin da kake jin daɗi, lokacin da baka da matsala, rayuwanka komi lafiya lau, yana nan menene?
Ina
Abokinka ne, masoyinka. Wani kuma shi lokacin da lokacin irin wa'annan wasu lokacin da ka shiga cikin matsala, ka samu wani larura ko wani matsala, za su guje ka, ko? Akwai su irin wannan?
Eh.
Lokacin jin daɗi yana tare da kai, lokacin shan wuya ya gudu ya baka. Akwai su, ko?
Eh.
Akwai wani kuma lokacin jin daɗi yana tare da kai, lokacin shan wuya yana tare da kai.
Ina tare da
Wanne ya fi? Wanne ne ya fi?
Wanda
Wanne za ka zaɓa in aka ce yanzu ka zaɓi aboki cikin waɗannan biyun? Da wanda lokacin da kake jin daɗi zai zo ya kasance tare da kai, amma in ka fara shan wuya ya gudu. Da wanda zai zo lokacin da kake jin daɗi yana tare da kai, lokacin da kake shan wuya yana tare da kai, wanne ne za ka zaɓa?
Wanda da muke cikin shan wuya ina tare da mu.
Yawwa, amma lokacin da ake jin daɗi ba shi shi ma, ko?
A'a, ina.
Kila duka biyun, ko?
Eh.
Wani kuma ma sai kana shan wuyan zai zo ya taimake ka, ko? Kila bai ji daɗin ba, ko? Akwai su irin su haka, ko?
Eh.
To ɗaya daga cikin sifofi na sahabban al-Imam Hussein alaihi salam, kuma musamman Al-Abbas da 'yan uwan sannan da muka faɗi duka sun yi shahada da sauransu, shine menene? Su suna da siffan cewa a lokacin jin daɗi suna tare da al-Imam Hussein, imamin zamaninsu, a lokacin shan wuya
Suna
suna tare da shi. Ba su gudu ba, su kasance mutane masu kasancewa tare da wanda suke tare da shi a lokacin jin daɗi kawai ba, lokacin shan wuya su gudu. Mun fahimci wannan?
Eh.
Wannan siffa ne da ta bayyana ga Abbas, Al-Abbas da sauran 'yan uwan shi. Me yasa muka taƙaice muka ce Al-Abbas da sauran 'yan uwan shi da sauran sahabban al-Imam Hussein? Saboda su waɗannan akwai abin da ya faru. Mun san abin da ya faru? Ba mu sani ba, ko?
To za mu sani yanzu. Lokacin da aka yi waƙi'an Karbala, ake cikin waƙi'a, ana kashe mutane, ana kashe mutane, ana kashe mutane. To su waɗannan, kamar yadda muka faɗi cewa mahaifiyansa ko mahaifiyansu ita ce Fatima Alkilabiya ko? Muka ce ake ce mata Ummul Banin. To ita wannan Ummul Banin ɗin, a cikin waɗanda suka zo domin yaƙan Al'imamul Hussein, akwai wasu daga cikin wanda take da alaƙa da su na jini ko? Akwai waɗanda take da alaƙa da su na jini. Sai suka ga to ga 'ya'yanta a wurin yaƙi, 'ya'yan 'yan uwanta kenan ko? Tunda su 'yan uwan mahaifiyan wane ne? Al-Abbas da 'yan uwan shi ko? Sai suka ga to wannan ai 'ya'yan 'yar uwata ce ko? Iyazu billah, su ɗin su wa'annan kenan. Suka ga 'ya'yan 'yar uwansu ce ko? Sai suka ce to bari su nema masu ya zamo su a cikin wannan yaƙin da za a yi su sai a cire su, an ba su amana. Akwai abin da ake ce ma bayar da amana. In aka ce an baka amana, ma'ana ba za a taɓa ka ba a yaƙi. Mun gane? Sai suka ce to sai shi wani daga cikin wanda yake 'yan uwan mahaifiyansu ne, sai ya je ya samu wannan wanda yake jagorantar rundunan Umayyawa, ya ce ina so ka bani amanan waɗannan 'ya'yan 'yar uwata ce, shi in ji shi kenan, don haka ka ba su amana kada a kashe su, in cire su su zo su tafi inda za su tafi. Mun fahimta? Kaga in wani ne me zai yi? Sai je wannan magana, sai ce to na baka wannan aminci din, yanzu ka je ka same su, ka tsame su daga wannan tafiya, su zo su tafi, su silale su tafi, kaga ba tare da an kashe su ba. Haka ne? Shikenan, shi kuma sai zo ya rubuta takarda, ya rubuta ya takarda ya ba bawan shi, ya ce je ka kai ma Abbas, tunda shi ne babba ko? A ba Al-Abbas da sauran 'yan uwan shi, ya gaya masu cewa na samu masu mene aminci daga sarki, daga wannan jagoran yaƙin da muke tare da shi. Ya ce ba zai kashe ku ba, albarkacin kasancewanku 'yan uwan 'yar uwata, 'ya'yan 'yar uwata, ya ba ku amana, don haka ku zo ku tafi. Kaga ai sun samu dama ko? Za su tafi su ba an tare da an taba su ba. Haka ne ko ba haka ba?
Haka ne.
Me kuke tsammanin za su yi?
Ba za su tafi ba.
Za su tafi ko? Me yasa ba za su tafi ba?
Dan suna so su wannan su tsaya a gurin.
Su tsaya kawai?
A su yi yaƙi.
Saboda suna son su yaƙi? To, za mu ci gaba da ba da labari wannan tarihi ɗin. Muka ce sai ya je ya rubuta musu cewa ku zo na samun maku aminci da amana daga wane? Daga wannan shugaban runduna da muke tare da shi. Bari mu je mu dawo hutu na takaitaccen lokaci, in muka dawo sai mu ji cewa sun amsa wannan ɗin sun tafi ko ba su amsa ba. Insha Allah muka dawo sai mu ɗora. Masu kallon masu girma, za mu je hutun takaitaccen lokaci, insha Allah muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya, da fata za ku ci gaba da kasancewa tare da mu. Masu kallon masu girma, barkanmu da dawa daga hutu na takaitaccen lokaci. Kafin tafiya hutu din, muna kawo muku wannan shiri ne daga wannan tasha ta kuma albarka ta Alwilaya TV Hausa, kuma shiri ne mai taken Matasan Ashura, wanda a ciki muke kasancewa tare da matasan namu domin tattaunawa da fito da darussa da suke cikin wannan waƙiya ta Ashura domin amfaninmu da kuma rabautanmu a wannan duniya da ranar gobe kiyama. Kafin tafiya muna magana akan ɗaya daga cikin sanannu ko fitattun siffofi na sahabban al-Imam al-Hussein alaihi salam, musamman Al-Abbas da sauran 'yan uwansa guda huɗu da muke magana akan su ko? 'Yan uwansa guda uku ko? Muka ce wace sifa ne wannan? Wa ya riƙe? Amana da cika alkawari ko? An ce an tambayi Sayyida Zahra salamullahi alaiha wani sifa ne yake da matukan muhimmanci ga mutum. Ta ce abin da sifan irin wannan sifa ɗin, sifan cika alkawari da ake kira da alwafa, cika alkawari da aminci da amana ga mutum ko? Abinda kuke tare da mutum Ya zamo mene ka kasance tare da shi a koda yaushe, a lokacin daɗi da lokacin wahala da abin da ya kama da wannan, ko?
Eh.
Shi muke magana a kai. Muka ce wannan sifa ɗin ya bayyana hatta a filin Karbala ga waɗannan mutanen da muke magana. Haka ne?
Eh.
Yawwa, muka ce bayan wannan lokaci da aka rubuta musu saƙo, wannan ɗan uwan mahaifiyar nasu ko ɗan ƙabilar mahaifiyar nasu da ya rubuta saƙo ya ce musu cewa ku zo na neman muku aminci, zai zamo ba ku cutu da komi ba, ku zo ku tafi. Muka ce menene an san da Al-Abbas da sauran 'yan uwanshi suka bada? Shine suka ce mashi, ta yaya za ka neman mana aminci, kuma ta yaya za mu amintu alhanin 'ya'yan manzon Allah ba su cikin aminci? Al-Imam Hussein a lokacin yana cikin aminci, kuma shine imamin zamaninsu. 'Ya'yan Al-Imam Hussein suna cikin aminci? Duka ba su cikin aminci. To sai ya ga cewa to ta yaya yanzu ni za a tsame mu, mu 'yan kaɗan mu huɗu, ku ce mana mu fito kun ba mu aminci amma ku kashe 'ya'yan manzon Allah. Don haka sai ya ce a duk yanayin da 'ya'yan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam suka samu kansu, shi ma suna shirye da mene su samu kansu a wannan. Don haka ba za su sulale su tafi ba. Amma ya gode ma wannan da ya nema masu abu bisa karamci, ya gode mashi akan wannan, amma ba su amshi wannan menene ba, wannan aminci da aka ba su. Saboda duk amincin da za su samu, ma dama 'ya'yan manzan Allah, ma dama ɗan ɗan Sayyida Zahra salamullahi alaiha, ma dama ɗan ɗan Imamu Ali alaihi salam jikan manzan Allah kuma ba shi cikin aminci, to ba su bukatan wannan aminci. Wannan yana bayyanar da sifa na cika alkawari ko bai bayyanarwa? Yana bayyanarwa. Watakila da wani ne ya kake gani? In ya ko takalmi kila ba zai sa ba ko? Zai sauri ya bar wurin, saboda ya san za a kashe shi ne ko? Kilan wanda ko takalmi bai sa ba, yana jin wannan zai yi ba wata wata zai yi sauri ya tafi ko? Amma saboda basira da yake da shi, kuma saboda cika alkawari da yake da shi, sai mene ya ce baya bukatan wannan aminci din. Idan har aminci ne, to ya kamata ɗan manzan Allah ya amintu, ɗan Sayyida Zahra salamullahi alaiha ya amintu, ɗan Imamu Ali alaihi salam kuma jikan manzan Allah ya amintu kafin su su aminta. Wannan ɗaya ne daga cikin abubuwa da suke nuna mana wani irin girma ne wannan mutumin ke da shi, wani girma ne wasunsu ko kuma 'yan uwansa da shi da 'yan uwanshi suke da shi a lokacin da suke da daman su samu su tsira, su kubuta daga mutuwa, suka zaɓi su kasance tare da imamin zamaninsu, su rabauta a wannan duniya, su rabauta a lahira. Wannan sifa sifa ce mai kyau da ya kamata mu duba a cikin tarayyarmu da mutane. Shin idan muka komo gare mu ga kawukanmu, muna tare da waɗanda muke tare da su ne kawai a lokacin daɗi, lokacin tsanani mu gudu, ko kuwa muna tare da su a lokacin daɗi da lokacin tsanani? Yana da kyau mu duba wannan ko ba mu da kyau? Yana da kyau mu duba ko ba da kyau?
Yana da kyau.
Mu ne kaɗai ya kamata mu so cewa wanda yake tare da mu ya kasance lokacin daɗi da lokacin tsanani, ko mu ma ya kamata mu kasance tare da waɗanda muke tare da su a lokacin daɗi da tsanani? Wanne ne ya kamata?
Mu ma dole mu zama.
Mu ma mu so ma wani abin da muke so ma kanmu ko?
Eh.
Wannan shine zai sa mu amsa sunan cewa mu ma Husainawa ne ba Yazidawa ba ko? Wannan ita ce sifa ɗin da ta bayyana, wanda kuma muna da buƙatan ya zama mun ɗabbaka shi a rayuwarmu sosai ko?
Eh.
To zai zama mun dasa aya nan akan wannan maudu'i ɗin da muke magana na cika alkawari ko?
Eh.
Ko menene muka yi magana akai? Sadiq da alama ya mance.
Eh.
Menene muka yi magana?
Amince.
Kaga ya mance. Kaga ba maganan ya aiki da shi ko? Yana nan yana tunanin wani abu can daban ko?
A'a.
Shirin baya ma mun yi magana mun tambaya menene aka ce, muka ce ɗaya daga cikin abubuwan da na huɗu Sadiq bai ba mu amsa ba, duk da yana kasance a cikin shirin namu na baya ko?
Amma bai ba mu amsa ba, ya nuna cewa ya mance. To mun yi magana kan cika alkawari da kasancewa tare da mutum wanda kuke tare da shi, aboki, musamman kuma imami. Kaga shi imami ne nashi ko?
Eh.
Ba saboda shi Al-Abbas wani irin kallo ne, mun ce ɗaya daga cikin abin da ake kiran shi da shi shine al-akh ko?
Eh.
Dan uwa, dan uwan wane? Muka ce dan uwan al-Imam Hussein. Amma kuma tare da haka me yake kiran al-Imam Hussein? Sayyid, shugaba ko?
Eh.
Tare da cewa dan uwan shi ne, mahaifinsu ɗaya ne ko?
Eh.
Amma yana ce mashi shugaba, wato ya fahimci kyakkyawan fahimta na cewa wannan imami ne na zamaninsa, kuma don haka ne ya sadaukar da ransa, tare da cewa yana da hanyar da zai iya fita, ya fita, ya fita, ya silale, ya tafi, ya tsira daga mutuwa ko? Amma ya ce a'a, idan al-Imam Hussein bai tsira ba, ba amfanin ya tsira shi ko?
Eh.
Don haka wannan sifa ce daga cikin sifofinsa wanda alal aƙalli dai mu idan za mu siffantu, mu siffantu da cewa kada mu zamto lokacin daɗi muna tare da mutanen da muke tare da su, lokacin wahala mu gudu ko?
Eh.
Wani darasi ne ya koya mana ko ba darasi ba ne?
Darasi ne.
Darasi ne mai amfani ko mara amfani?
Mai amfani.
Mai amfani. To Allah ya sa ya zama mun amfani da shi ɗin ko?
Eh.
Ya kamata mu dage ko ɗan yaya abin da muka ji mu yi ƙoƙarin mu yi amfani da shi, ko da da wani mikidari ne ko? Idan muna yi, muna yi, muna yi, sai ka ga rayuwarmu ya canja, ya zama rayuwa mai kyau, ya zama rayuwa mai amfani ko?
Eh.
Ko ba haka ba?
Haka ne.
To Allah ya ba mu sa'a. Masu kallon masu girma, za mu da sa'a a nan a cikin abin da yake da alaƙa da waɗannan sifofi na sahabbai na al-Imam al-Hussein alaihi salam, wanda insha Allah a shiri na gaba zai zama mun duba wani ɓangare ɗin da yake da alaƙa da waƙi'an ta Ashura, domin ƙara fito da wasu darussan da suke ciki, domin amfani da waɗannan darussa ɗin da kuma aikata su domin rabautan ma wannan duniya ɗin da ranar gobe kiyama da yardan Allah, domin kuma mu tashi a cikin rundunar al-Imam Hussein alaihi salam, wanda a kullum muke cewa ina ma da mun kasance a cikinsu. Hanya da za mu iya kaiwa ko mu kasance a cikinsu ɗin shi da bibiyan tarihinsu da sanin ayyukansu da ɗabi'unsu, domin mu ɗabi'antu da su, domin ya zama mun tashi da a cikin tutansu, kamar yadda hadisai da yawa suke ishara cewa mutum zai tashi da waɗanda yake aikata ayyukansu ne, ko kuma wanda yake ƙauna, wanda yake so. To Allah ya gaskata mu kuma ya sanya wannan soyayya ɗin ta amfane mu a duniyarmu da ranar gobe kiyama. Zai zama mun dasa a nan, sai mun haɗa shiri na gaba. Kafin nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.